أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kaɗan rage mana na ciki ɗin nan, yana ɗan abin nan. Assalamu alaikum ya wa musulmi. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1444. Ina jin ko na wajen naka ne ke ne. Na 1000 nawa kuma ya ɗan kasa kaɗan, ƙara kaɗan. 1444, wadda ya daidai da 29 ga watan uku miladiya, ka rage kaɗan, shekara ta 2023. Muna cikin Suratul Hajj. Za mu tashi aya ta 52. Ina jin jiya mun kwana aya ta 51 ne ko? Bismillah. Ta 50 muka kwana, to zai ka tashi ta 51. Bismillah. 49, to bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Allah ya ce, Kul ya ayyuhan nasu innama ana lakum nazirun mubin. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa mutanen duniya gabaki ɗaya cewa kai manzo ne, wato ɗan aika ne daga wurin Allah mai gargaɗi kuma a fili, ba ɓoye ba, don kowa ya ji, kowa ya san an isar masa, an yanke hanzari. Kowa ya san an isar masa, ba an keɓance wasu ne aka gaya musu, wasu kuma ba a gaya musu ba, balle wani ya samu hanzarin cewa shi ba isar masa ba. Kowa an gaya masa. Ci gaba.
فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Fallazina amanu wa amilu salihati lahum magfiratun wa rizqun karim. Allah ya ce to duk waɗanda suka yi imani da shi wannan manzo annabi, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na ƙwarai bayan imaninsu, to lahum magfiratun, suna da wata gafara ta musamman daga wurin Allah akan laifukan da suka yi, da a gafarta musu. Wa rizqun karim, akwai arziki mai karamci mai girma daga wurin Allah sakamakon imanin, sakamakon aikin, shine aljanna, shine aljanna. Ci gaba.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
To waɗannan su ne kishiyan waɗancan. Wallazina sa'u fi ayatina mu'ajizina ula'ika ashabul jahim. Allah ya ce amma waɗanda suka yi fito na fito da ayoyinmu da muka saukar, mu'ajizina, suna ƙoƙarin su ɓata ayoyi ɗin, su gajiyar da su, su hana shari'a aiki, su hana musulunci yaɗuwa. Allah ya ce ulaika ashabul jahim, waɗannan 'yan wuta ne kawai, makomansu wuta. Haka duk wanda yake faɗa da addini ko yake faɗa da shari'a, to wannan Makomansa wuta ne. Wanda yake so ya ga gazawan musulunci, gazawan addini, yana so ya gajiyar ko ya ga gajiyarwa, to ana dan wuta ne. Musulunci ba zai gaza ba, shari'a ba za ta gaza ba, musulunci kuma ba zai koma baya ba. Zai wahalar da kansa ne ya kare aikin banza ya tafi wuta. Allah ya sauwaka. Ci gaba.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم. Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ka samu damuwa, kar ka yi bakin ciki game da abin da mushrikan Makka suke yi maka na ƙaryata ka, na ƙoƙarin gajiyar da kai da kawo ruɗu wa addinin musulunci. Allah ya ce ba kai kaɗai ne aka yi wa haka ba, annabawa da suka gabata, manzanni da suka gabata, su ma al'ummomin sun yi musu haka, sun yi ƙoƙarin ɓata shari'ansu, sun yi ƙoƙarin ɓata addininsu. Haka shi Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin, ba mu taɓa yi ko wani manzo ba ko annabi ba min qablika gabaninka, illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati, face shaydan yayi ƙoƙarin sanya wasu wasi da ruɗu a cikin aikan da aka bai ma wannan annabi ɗin, ya yi amfani da magoya bayansa masu jin maganansa su kawo ruɗu, su kawo hayaniya don ɓata wannan shari'a da addini da aka bema kowane annabi, kowane manzo. To amma Allah baya barinsu su cimma burinsu. Fayan sakhullahu ma yulqi shaitan, ruɗin nan da hayaniyan nan da shaitan yake kawowa don ya ci galba, sai Allah ya tunkuɗe shi, ya kore shi. Thumma yuhkimu Allahu ayati, Allah ya tabbatar da abin da yake so ya tabbatar na addininsa, na shari'arsa. Kuma wallahu alimun hakim, Allah masani ne mai hikima. To wannan shine fassara ta zahiri wadda yawancin malaman tafsiri suke tafiya a kai. To amma ko wasu fassarori da dama da malamai suke wannan aya. Na ɗaya shine da Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyati fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayati. Wasu sukan fassara wannan aya da kissan da malamai na tafsiri suke ambatanta, wadda a cikin suratul najmi tun daga farkonta har zuwa inda Allah yake cewa afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra lakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun diza, har zuwa ƙarshe. Cewan Wai lokacin da mushrikan Makka suka kai tsananin cutar da manzon Allah da shi da mutanensa da kuma musulunci, wai sai manzon Allah ya yi fata cewa ya za a yi samu sulhu tsakaninsa da mutanen Makka kafirai domin su sassauta wajen cutar da shi da cutar da musulmai masu rauni da cutar da musulunci, ya za a samu wannan sauƙin. To shine wai da manzo Allah ya zo yake karatu a wannan ta suratul Najm din, lokacin da ya zo afara'aytum Lata wal Uzza wa manata salisatul ukhra, wai sai wannan aya ta sauka ko kuma wannan jumla ta sauka cewa tilkal garani qulqula inna shafa'atahunna la turtaja. Da ya karanta haka, dukkan mushrikan Makka da suke ɗakin Ka'aba a lokacin da musulminsu da kafiransu sai suka faɗi suka yi sujjada. Mushrikan Makka suna cewa eh, yanzu kan Muhammadu ya yadda cewa allolinmu su ma suna ceto, su ma ya ba su rabo. Maimakon da bai yadda da cetonsu ba, bai yadda da cewa su ma suna wani abu ba, amma tun da yanzu ya da suna ceto, su ma suka yi sujjada suka yarda cewa eh, yanzu an yi sulhu, za su sassauta cutarwa da suke wa musulunci da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine sai ba su malamanta suke cewa wannan maganar da ta zo a bakin manzon Allah, tilkal garani qulqula inna shafa'atahunna la turtaja, cewa shedan ne ya jefa, shedan ne ya jefa wannan magana a harshen manzon Allah ya faɗa ba da son sa ba. Shine ma'anan illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan. Bayan shedan ya jefa, sai Allah ya cire wannan jumla din, tilkal garani qulqula inna shafa'atahunna laturtaja, sai Allah ya cire daga ciki, sai ya zanto Allah ya bar sauran ayoyinsa da suke cikin suratul Najm, suke cikin Qur'ani, wannan abun kenan bai tabbata ba. To nan ƙarshen magana abin da yake so in ce, wannan kissa bata tabbata ba. Wannan shine gaskiyar magana, wannan kissa bata tabbata ba. Yawwa, ba yadda za a yi shaidan ya samu dama har ya jefa wani abu cikin wahayin da aka yi wa manzon Allah sallallahu, har manzon Allah ya iya furta shi a bakinsa har ya karanta wa mushrikan Makka su ji, wanda ba dai yi ba. Mun yadda manzon Allah ma'asumi ne akan dukkan aikan da aka yi masa, shi ya isar da shi yadda yake, shaidan kuma bai samu dama ba. An fahimci wannan? Saboda haka wannan kissa na garani kuɗin nan bata tabbata ba. Mu je gaba, malam. Amin.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lilladhina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id. Allah ya ce yakan sanya abin da shaidan yake jefawa na rudu, na hayaniya dangane da musulunci, Allah yakan sanya yakan zama fitina ga munafukai. Fitinatan lil ladina fi qulubihim maradun, sai zama fitina, jarrabawa ga munafukai. Me yasa zai zama jarrabawa? Dan su suna yarda da shi, kuma suna yada cikin mutane dan su bata musulunci. To ba za su iya ba, da haka sai zama jarrabawa a gare su. Ba za su iya bata musulunci ba, ba za su iya bata shari'a ba. Da haka ya zama sun yi aikin banza, ba zama fitina a gare su. Sa'annan wal qasiyatu qulubuhum, su tsantsan kafirai kuma wanda dama zuciyarsu ta bushe, ba su ma karɓi musuluncin koda na ƙarya ba, to su ɗin ma fitina ne a gare su, domin musulunci zai yi galba, Musulunci zai ɗaukaka. Haka da haka Allah ya ce wa inna zalimina, lalle su kafirai, azzalumai, lafi shiqaqin ba'id, suna cikin saɓani, saba ma Allah, saba ma shari'a, saɓani mai tsanani, saɓani mai nisa, wadda dawowansu zai yi wahala. Allah ya sauwaka. Ci gaba.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. Allah ya ce, amma su wadda Allah ya ba su ilimi na shari'a, muminai kenan, Allah sa mu cikinsu, sun san cewa annahu alhaqqu min rabbika, aikan nan da aka baka, manzancin nan da aka baka, littafin nan da aka baka gaskiya ne daga wurin Allah. Da aka ba abin da shaidan zai iya kawowa na rudu ko na hayaniya ya kawar da su, ba zai taɓa yiwa ba. Suna da ilimi. Dama jarrabawa da fitina na rashin fahimtar addini, na rashin gano makircin shaidan, tana zuwa ne yawanci ga waɗanda ba su da ilimin addini, waɗanda ba su da ilimin shari'a. Amma alladhina utul ilma, waɗanda aka ba su ilimin addini, ilimin shari'a, shaidan bai cika galba a kansu ba. Yana yi a wasu 'yan kaɗan amma ba da yawa ba. Ya fi ɗiban jahilai. Yakan cika motansa, kai kusan fasinjansa ma jahilai ne suke cika ta. Allah ya sauwaka. Fa yu'minu bi, da haka da sai su yi imani da Allah, su yi imani da manzon Allah, zuciyarsu kuma ta karkata, ta yi laushi ga abin da Allah ya saukar. Wa inna Allah, lalle Allah, lahadin ladina amanu ila siratal mustaqim, shi yake shiryar da wanda suka yi imani zuwa ga hanya mai kakkiya, ita ce hanyar musulunci, ita ce hanyar zuwa aljanna. Allah ya shiryar da mu. Ci gaba.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم أقيم.
ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم أقيم. أو يأتيهم عذاب يوم أقيم. Allah ce kafirai ba za su gushe ba fi miryatin minhu, suna cikin kokonto da shakka game da Alkur'ani, ba za su taɓa yadda gaskiya ba ne, suna cikin kokonto da shakka. Haka za su ci gaba da yi, Allah ba dai musu muwafaka ba hatta ta'tiyahumus sa'atu bagtatan, hatta shin kiyama ya zo musu kwatsam, ba zato ba tsammani. Tashin kiyama zai same su a cikin kokonto da shakka. Kokonto da shakka a musulunci kafurci ne. Sai sama da farko sai da Allah ya ambace su a matsayin kafirai, ce wala yazalu allazina kafaru, kafirai ba za su gushe ba fi miryatin, cikin kokonto. Haka wanda yake kokonton manzo Allah gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, wanda yake kokonton Qur'ani gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, wannan kafiri ne. Yawwa, mumini shi dama yakan samu yaƙini cewa Qur'ani gaskiya ne, manzo Allah gaskiya ne. Amma wanda yake kokonto kafiri ne. Allah raba mu da kokonto. Aw ta'tiyahum aw ya'tiyahum azabu yawmin aqim, ko kuma azaba ta zo musu a wata rana da babu alheri a cikin sa a gare su. Wannan rana ne da babu alheri? Ranar tashin kiyama. Ranar tashin kiyama babu alheri ga munafukai da kafirai, dan makoman su wuta ne. Yawmun aqim kenan. Ci gaba.
الملك يومئذ لله يحكم بينهم، فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم.
Almulku yawma idhin lillah yahkumu bainahum, falladhina amanu wa amilus salihati fi jannatin na'im. Allah ce mulki, sarauta, ƙarfi, iko ranar tashin kiyama gabaki ɗayansa yana hannun Allah, ba mai ikon motsa komai. Amma saɓanin duniya, kowane mai sarauta, kowane mai mulki zai iya nuna ikonsa, ya nuna ƙarfinsa, ya ce yana da ƙarfi a duniya kenan. Amma a lahira babu. Ranar ma Allah zai yi kwa da ce limanil mulkul yau lillahi alwahidil qahhar. Allah zai ce shin akwai sauran mai iko yau? Akwai wani mai mulki? Babu. Amma a duniya akwai masu mulki, akwai sarakuna, wasu masu yi amfani da mulkinsu wajen danniya, wajen zalunci, wajen ƙwace. Sukan yi haka a duniya. Amma a lahira fa ba wanda ya daga kansa ma ya yi gezau, baya ma so ma a gan shi ma in tashin kiyama, bai so ma a gan shi, balle a san ma ya yi sarauta a duniya, a tambaye shi ya gudanar da mulkin, bai so ma. Zai so ma ya bata a rubibi, amma kuma ba zai bata a rubibi ba, sai an tsamo shi an masa hukunci. Almulku yawma idhin lillah. Ranan mulki, iko gaba ɗayansa na Allah ne. Kuma ya kuma bainahum, ranar Allah zai hukunci tsakanin bayi, da wadda aka cuta da wadda aka danne masa haƙƙi, don ranar Allah zai kwato masa. Kowa ya amfani da mulkinsa, ya amfani da ikonsa, ya amfani da damansa wajen cutarwa, za a kwato. Idan ɗan sanda ne ya amfani da uniform ɗinsa ya cuci talaka, za a kwato. In soja ne ya amfani da kakinsa, ya amfani da uniform ɗinsa ya cutar, ranar da a kwato. Immigration ne, kowane uniform kai amfani da shi, bafaje na sarki ne, odale na shugaban ƙasa, ko ma me kai amfani da shi ka cuci wani, to ranar sai Allah ya saka mu da aka cuce shi. Ya kuma bainahum, ranar Allah da hukunci tsakaninsu. Falladina amanu wa amilus salihati, ma wanda suka yi aiki, suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, ba su zalunci kowa ba, ba su ci kowa ba, ba su danna haƙƙin wani ba, da muƙaminsu ko da mulkinsu ko da kakinsu ko da uniformsu, ba su cuci kowa ba. To ranan fi jannatin na'im, suna cikin aljanna mai ni'ima, suna cikin aljanna ta ni'ima. Na'am, ci gaba.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين.
Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika lahum azabun muhin. Allah ce waɗanda suka kafurta, suka ƙaryata ayoyinmu, suka ƙi yadda da su, fa ulaika, waɗannan, lahum azabun muhin, suna da azaba ta wulaƙanci, azaban ma ta wulaƙanci, azaban wuta. Su shiga suna ihu, suna kururuwa, mala'iku suna daka musu tsawa. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Duk lokacin suka yi yunkurin su fito daga wutan jahannama, sai a maida su, a ce ku ɗanɗani azaba, ba ranar fita. Allah ka tsare mu. Ci gaba.
والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين.
Wallazina hajaru fi sabilillah summa qutilu aw matu la yarzuqannahumullah rizqan hasana wa inna Allaha lahuwa khairur raziqin. Allah ce waɗanda suka yi hijira, suka bar gidajensu, suka bar garuruwansu da aka hana su addini, da aka takura su, suka gudu suka je inda za su yi addininsu, inda za su ɗauka kalmar la ilaha illallahu, inda za su taimaki addini. Bayan sun fita, sun maƙutilu, sai aka kashe su akan hanya, au matu, ko suka mutu akan gadansu a inda suka hijira suka je, kamar Madina kenan. To waɗannan Allah zai azurta su arziki mai kyau, shine aljanna. Zai ba su aljanna, zai ba su ni'ima. Wa inna Allaha lahuwal khairur raziqi. Allah kuma shine fiyayyen mai azurtawa. In kana son mai azurtawa, wanda yafi kowa azurtawa, ba gori ba karanci, shine Allah. Allah ka azurta mu. Saboda haka nan yin hijira ga wadda aka hana shi yin addini, ko a gidansu, ko a garinsu, ko a ƙasansu, ko a ƙauyensu, wajibi ne har yanzu. Inda aka hana ka addini, aka hana ka bin sunna, to wajibi ne ka bar wannan gidan, wajibi ne ka bar wannan garin, wajibi ne ka bar wannan anguwan, ka je inda za ka bauta ma Allah. Amma in ka ƙi hijira ka zauna, mutuwa ta zo ta same ka akan haka, ba ka yi addini ba, ba ka da hanzarin da ka ce ai an hana ka ne. A'a, inna ardi wasi'atan fatuhajiru fiha. Allah ce ƙasa na tana da faɗi, tana da yalwa, ku yi hijira ku tafi. In an hana ka addini a Bauchi, je ka Zaria. In hana ka a Zaria, je ka Kano. In hana ka a Kano, bar ma tafi a wata ƙasa ta Afirka, na manya ga tafi wata ƙasa ta duniya. Ga ƙasashe nan da yawa inda ka je ka yi addinin ka. Amma ka zauna ka ce an hana ka ne a garinku, Allah ba zai karɓi hanzarinka ba. Sai sa sahabban manzon Allah da su da manzon Allah da aka hana su addini a Makka, suka tafi Madina, suka je suka samu wuri suka yi addinin, suka mutu a can. Dukansu suna aljanna. To wannan shine sakamakon wanda ya hijira da addininsa. Yawwa, ci gaba.
ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم.
La yudkhilannahum mudkhalan yardawna wa inna Allaha la'alimun halim. Allah ce Allah zai shigar da su waɗanda suka yi hijira domin sa, domin ɗaukaka addininsu. Allah zai shigar da su wajen da ake shigarwa yardadde, wanda Allah ya yarda da shi. Wani guri kenan? Aljanna. Aljanna shine wurin yardan Allah, gidan da Allah ya yarda da shi kuma zai shigar da yardaddunsa ciki. Wurin da Allah ya fushi da shi ne wuta, zai shigar da wanda ya yi fushi da su ciki. Allah ya tsare mu. Wa inna Allah, lalle Allah, la'alimun, masani ne, halimun, mai haƙuri. Ba don haƙurin da yake da mu ba da ya halakar da mu. Yawwa, Allah mai haƙuri ne. Ci gaba.
ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور.
Zalika wa man aqaba bi misli ma uqiba bihi summa bugiya alaihi la yansurannahu Allah inna Allah la'afuwun ghafur. Allah ya ce haka al'amarin yake, haka shari'a take. Shari'a ce ta adalci, babu daɗi babu ƙari. Wadda aka ɗauki haƙƙinsa ko aka zalunce shi, to idan ya zo rama haƙƙin nan, in ya zo ƙwato haƙƙinsa, ko zai rama zaluncin da aka yi masa, ko za a rama masa a shari'ance, to a rama shi kwatankwacin yadda aka yi masa, a rama shi kwatankwacin yadda aka yi masa. Famani ta da alaikum, ka karanta mana.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Faman itada alaikum, duk wanda ya auka muku, ya yi muku ta'addanci, ya yi muku ganganci, Allah ya ce fa'atadu alaihi bi misli ma atada alaikum, ku auka masa gwargwadon yadda ya auka muku, ba daɗi ba ƙari. To idan mutum ya yi maka ganganci, ka yi masa gwargwadon yadda ya maka, kai kar ka wuce iyaka, don idan ka wuce iyaka ka yi zalunci. To shi ne nan Allah yake cewa wa man aqaba, wadda ya yi ramako akan abin da aka yi masa, bi misli ma uqiba bihi, gwargwadon yadda aka yi masa aka yi, bai wuce iyaka ba, to wannan bai laifi ba a shari'a, bai laifi ba a shari'a. Yawwa, abin da ya yi maka shi ka yi masa. Thumma bugiya alaihi, sannan bayan ya rama abin da aka yi masa, azzalimin kuma sai ya ci gaba da zaluntansa. To wannan Allah ya alkawari, Allah ya ce la yansurannahu Allah, sai Allah ya taimake shi. Shi wanda aka zalunce shi ya rama, kuma azzalimin ya ci gaba da kai masa hari, to sai Allah ya taimake shi. Allah ne zai ɗauka masa fansa kuma. Kuma inna Allah, lalle Allah la'afuwun gafur, mai yawan afuwa ne, mai yawan gafara ne. Idan wanda aka zalunce shi yayi afuwa, ya yafe ma wanda ya zalunce shi, to Allah ma dai ya yafe. Amma in wanda aka zalunce shi, in kai da aka zalunce ka baka yi afuwa ba, ka bai yafe ba, to Allah ma ba da yafe ba, sai ya rama maka. An gane wannan? Ci gaba.
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
Zalika bi anna Allah yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layli wa anna Allah sami'un basir. Allah ya ce ai haka al'amarin yake, abu ne mai sauƙi. Dan wanda aka cuce shi, Allah ya kwato masa haƙƙinsa, ya saka masa, ai abu ne mai sauƙi. Mutum Allahn da yake shigar da dare a cikin rana, ya shigar da rana a cikin dare, cikinsu kuma wani bai isa ya tawaye ba. Ta yi don ka cuci wani ya tilasta wancan ɗin ya dawo maka da haƙƙinka, ai abu ne mai sauƙi. Ka duba rana fa, ba ta isa in dare ya zo ta ƙi tafiya ba, shi kuma ita ranar ba ta isa ba kuma in dare ya zo ta ƙi tafiya ba. Allah ya tilasta su haka suke tafiya. Ta yi waye ɗan adam kuma ba da ya sai da ƙarƙashin shari'an Allah, babu shi. Haka ya ce wa annallaha sami'un basir, Allah mai ji ne mai gani ne, ya san komai, zai saka ma kowa abin da ya yi. Ci gaba.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Allah ya ce haka al'amarin yake. Dalilin da yasa yake saka ma wanda aka zalunce shi, wanda aka fi ƙarfinsa, Allah yake saka masa ya kwato masa haƙƙi. Annallaha huwal haq, Allah shine hallan gaskiya wanda bai zalunci kuma bai yarda da zalunci ba. Shine Allah na gaskiya, ya saukar da shari'a ta gaskiya, don haka yake kwato haƙƙin wanda aka zalunce shi ko a duniya ko a lahira. Wa anna ma yad'una min dunihi, Allah ce to ku sani, kamar yadda yake kwato haƙƙin wanda aka zalunce shi, to ku sani Kuma wanda za ku kira shi ku bauta masa koma bayan Allah, to kuma ku sanin yin haka zalunci ne, kuma ƙarya kuke yi, kuma kun bauta ma ƙarya. Duk wanda aka bauta masa wanda ba Allah ba, wanda ya bautan ya zama azzalimi. Shi ma in ya yarda a bauta masa ya zama azzalimi, ya zama ɗagutu. Wanda ya cancanci a bauta masa shi kaɗai shine Allah, wanda yake kwato maka haƙƙinka in an zalunce ka ko an cuce ka, to shi ya cancanci ka bauta masa. Wa anna Allah huwal aliyu, Allah kuma shine maɗaukaki sama da kowa, alkabiru wanda yafi kowa girma, yafi kowa muƙami, shine cancanci a bauta masa. An ji wannan? Ci gaba.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير.
Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'a fatusbihu al-ardu mukhdarratan inna Allaha latifun khabir. Allah ya ce kai mai karatu ko mai sauraron karatu baka lura ba ne, baka lura ba, baka gani ba. Allah shi ke saukar da ruwa daga sama. Idan ya saukar da ruwa ɗin nan, sai ƙasa ta wayi gari tsiro ya fita, ta zama kore shar. Amma da jajawar ta yi fatsi, ta yi ja, ba komai a kanta. Amma daga ruwan sama ya sauka sai ta canja, duk inda ka gani abin sha'awa, ta zama kore. Kai, inna Allah, lalle Allah latifun mai tausaya ne ga bayansa, khabirun mai ba da labari ga ayyukan da yake yi wa mutane. Sai dai mutane kuma ba sa imani. Allah sawwaka. Allah mun gode maka da wannan ni'ima na ruwa, wanda in babu ruwa babu rayuwa. Waja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy. Allah ce mun sa rayuwan komai da ruwa ne, in ba ruwa ba rayuwa. Allah mun gode maka, ci gaba.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Lahu ma fis samawati wa ma fil ard wa inna Allaha lahuwal ganiyyul hamid. Allah ce to ku sani duk abin da ke cikin sama da ƙasa nasa ne, bai yi tarayya da kowa ba, bai haɗa hannu da kowa ba, bai haɗa hannu da kowa ba. Duk abin da ka gani a ƙasa nasa ne, kai ma mallakansa ne. Abin da kake tafiya a kanta ƙasa mallakansa ne. Abin da ka sa a jikinka ko ka ci ko ka sha mallakansa ne. In kuma ba haka ba, faɗi naka. Me naka? To haka Allah ya yi gaskiya, ce lahu ma fi samawati ma fil ard. Duk abin da ke cikin sama da ƙasa komai nasa ne, mallakansa ne. Wa inna Allah, lalle Allah, lahuwal ganiyyu, shine wadatacce, shine mawadaci. Dukkan mu fakirai ne wurin Allah. Wallahu huwal ganiyyu wa antumul fuqara ila Allah. Allah shine kawai mai wadata. Kowaye a duniya ne yana fakiri ne, kowaye, komin kuɗinsa, komin mulkinsa, akwai abubuwa da yawa da yake buƙata wurin Allah, amma Allah baya bukatan komai wurin kowa. Huwal ganiyu, shine mawadaci na hakika, alhamidu godadde. In ka kika gode masa ma, wasu za su gode masa cikin bayansa. Allah ka sa mu cikin masu godiya. Ci gaba.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Gaskiya ne. Allah ya ce Alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ard illa bi izni inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Allah ya ce baka gani ba kai mutum, baka sani ba cewa Allah shine ya hore muku duk abin da ke cikin ƙasa don amfaninmu. Duk abin da ka gani a ban ƙasa amfani ke wa ɗan adam. Dabbobi suwa suke yi wa amfani? Mu, ko ba ka bane? Duk abin da ka gani amfani ke ma ɗan adam. Ba wani abin da ka gan shi a ban ƙasa ba amfani ga ɗan adam ba. Hatta duwatsu su suka tirke ma ƙasa don kar ta yi girgiza, don mu samu wurin zama. Ruwa don mu aka yi, itatuwa don mu aka yi, ‘ya'yan itatuwa don mu aka yi, tsirrai, abinci, ko meye Allah ne ya maka kai mutum, ya hore maka shi kuma kake iya amfani da shi. Allah ya sake cewa walfulka, ga jirgin ruwa, Allah ya hore shi yana tafiya akan ruwa bai nitsewa. Jirgin ruwa ɗaya tak zai iya ɗaukan masallacin nan kamansa kamansa sau 1000, kamansa kamansa sau 1000. Amma in ka jefa allura sai ta yi ƙasa, in ka jefa gatari ko magirbi ko agogonka sai yi ƙasa. Ya kai jirgin ruwa bai nitsewa. A yi wata da watanni ana loda masa kaya, a yi wata da watanni ana sauke kaya. Kaga jirgin ruwa duk abin da ake a ban ƙasa akwai a cikinsa. Akwai hotel-hotel, ɗakuna, kana cikin jirgin kama a ƙasa kake. Filin ƙwallo ne, filin wasa ne, kasuwa ne. Za ka babbar kasuwa a cikin jirgin ruwa ta fi ta railway ɗin nan. Wani gurin har ka ɓata a jirgin ruwa kake, wallahi ka ɓata ciki, yana kuma tafiya. Ya haka haka ta shine Allah ke faɗan wannan ni'iman. Wal fulka tajri fil bahari, jiragen ruwa suna tafiya a cikin nitse da kaya a kansu, bi amri, da yaddansa da izininsa. Wa yumsiku sama an taqa al ardi, Allah ce to ga sama nan, fada'i, sama ga ta nan, ba ɗaya ba ba biyu ba, wa ya hana ta ta faɗo? In ka je sama da ka samu akwai duwatsu, kai wanda aka yi tafiya a sama, saman mun nan akwai har duwatsu, akwai inda har da ruwa. Me yana ta faɗo a kanmu? Wa ya riƙe? To gashi nan yanzu masu tafiya bincike sararin sama za su je sauka sama ɗin sama ma nan ta nan kusa. Akwai yanzu mutanen Rashi an ce shekararsu 7 a sama har yanzu ba su dawo ba, suna can suna ta bincikensu da iskansu da suke shaƙa da suka tafi da shi daga nan, da abincinsu da abin shansu da komai da komai, kuma ana communication da su, ana sadarwa da su. To me hana saman ta fado? Haka Allah ce shi ya riƙe ta. Wa yumsiku samaa an taqal, ya ce shi ya riƙe sama kar ta fado. Ba za ta fado ba illa bi izini, in yaso kuma za ta fado din, amma dai bai mata izini ba. In ya mata izini shikenan sai ta fado. Inna Allaha bin nasi, lalle Allah game da mutane da ra'ufu mai tausayi ne, mai jin kai ne. Sai yasa ya bari ake sabansa, ya bari ake sabansa. Yana da daman kaman kifta idanu ya halakar, amma ya bari. Sama kawai yanzu ta rikito a ƙasa an gama, kowa ya tashi daga aiki. Allah sama tana faɗowa ba yif, to ko ƙwaro ba zai saura ba, ya tafi kenan. Amma Allah da rahama sai ya riƙe ta, da ya ce ta tsaya sai ta tsaya. Eh, cewa kawai ta tsaya fa ta tsaya. Inna ma arada, inna ma amruhu.
Amru.
أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Kaji mai mulki na gaskiya, ba na ƙarya ba, ba na cuwa-cuwa ba, ba na murɗiya ba. Inna ma amruhu, iyaka al'amarin Allah, iza arada shan, in yana son wani abu ya kasance, sai ya ce abun kun, zamo, fa yakun, kawai sai zamo. Dolansa zamo, kawai sai zamo, ba an gama. Sama zamo, he ta zamo. Ƙasa zamo, he ta zamo. Tsaya, he ta tsaya. Kawai umarni ne. Akwai da yake da wannan, akwai wanda yake da wannan. Ci gaba, malam. Huwa
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Allah ya yi gaskiya. Wa huwa allazi ahyakum, Allah ce shi ya rayar da ku. Da babu mu, ba kowa, ba kowa. Ya halitta ka, ya kuma sa maka rai. Summa yumitukum, kuma kowa kwanan sai kare zai mutu. Kowa yanzu nan yana jiran mutuwa ne. Daga kwanakin sun kare, awoyin sun kare, mintunan sun kare, sai tafiya. Ko da lafiya ko ba lafiya, sai ka tafi. Allah ce duk da wannan iko da yake da shi, da wannan ni'ima da yi wa ɗan adam, yake ya raya shi, ya ba shi abin da zai ci. Innal insana lakafur, sai ga mutum ya zama mai yawan kafurci, ya fi kowane halitta kafurci. Duk halittar da Allah ya ba kafiri irin mutum, ba shege irin mutum, ba matsiyaci irin mutum. Mutum inda ka gan shi kalle shi kawai. Allah ba maganin mutum sai Allah. Allah ba kuma halittar da har yanzu aka gagara fahimtanta kamar mutum. Ba ka taɓa gane mutum ba. Za ka ga sumu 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 in ya maka tsiya. Balle yanzu muna cikin wani zamani da munafurci ai yawa. Wallahi munafurci da ha'inci da cin amana. Kuma wallahi duk wanda baka tsammani a wannan zamani ba zai ci amananka ba, wallahi zai iya cin amananka, sai dai baka hulɗa da mutane. Ni na gani, wallahi Allah ne na gani. Kai, manzo Allah annabin Allah ne, yace farkon abin da za a ɗauke a wannan al'umma ita ce amana. Ka nemi amana ka rasa. Wallahi ka nemi amana ka rasa. Duk wanda kai mu'amala da shi ya cuce ka, sai dai in baka yi ba. Allah ka tsare mu, Allah ka sa mu cikin bayan ka yan kaɗan masu amana. Dan manzo Allah ce ƙarshen zamanin yazo za a riƙa cikin masu amana. Sai a ce ku je gari kaza, an ce akwai wani mutum shi kaɗai shine mai amana. Amma a garin ku duk a nema a rasa, a anguwan ku a nema a rasa, a gidan ku a nema a rasa. Kowa macuci ne, kowa azzalumi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu. Wai yau musulmi su suke munafurci a tsakaninsu, cin amana a tsakaninsu, yaudara a tsakaninsu, saba alkawari a tsakaninsu, munafurci, annamimanci. Allah ya haka ke yanzu. Inna lillahi, yaudara. Akwai labarai ba wurin faɗansu ba ne nan. Ci gaba malam, za mu kwana na 66, mun kwana ta 66, gobe ta 67. Karanta mana tambayoyi.
Assalamu alaikum, ga wata baiwar Allah ta kawo matsayi na marayu.
Allah ya saka mata.
Na tambaya game da ce mahaifiyarsa ce ta umarce shi da ya saki matarsa, amma ba ta faɗa masa wani hujja ko wani dalili ba, zai yi mata biyayya ko kuma?
A'a, ta gaya masa dalilin da ya sa ta ba shi umarni ya saki matarsa, sai ta ba da dalili. Idan dalilin ya dace da shari'a sai ya bi ta. Yawwa, amma haka kawai ma'aifiyanka ta ce ka saki matarka babu dalili, ba za ka yi mata biyayya ba. In tana son ka yi mata biyayya, ta faɗi dalilin da ya sa ta ce ka sake ta. Idan dalilin ya dace da shari'a sai ka yi wa mahaifiyanka biyayya. Amma in dai son zuciya ne kawai, a'a, La da'ata li makhluqin fi ma'siyatillah. Ba abin wani don saba ma Allah. Domin mace a sake ta kawai bata yi komai ba, saban Allah ne, zalunci ne. Suna zaune lafiya da mijinta, bata keta shari'a ba, bata saba ma Allah ba, ke ma bata saba miki ba, haka kawai dan kiyayya kawai ki ce a sake ta? A'a. Ke da an ce a sake da ke ma ana yin haka, mijin naki da ya aure ki da farko har ki haifi dan, an da an ce a sake ke da ki samu daman ki haifi dan? To dan me kike abin da ke da an miki ke ma da baki samar da dan ba? Allah ya sauwaka. Ci gaba malam.
Na tambayar matsayin saki a cikin fushi.
Saki a cikin fushi, majoratin malamai sun yadda yana aukuwa, amma Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islami, da shi da masu ra'ayi irin nasa suna ganin an yi saki cikin fushi bai yi ba, amma ni bani tare da shi akan wannan ra'ayi nasa. Dalili, yawancin saki dama me yasa ake yin sa ne? A cikin daɗi ne ake yin sa? Dai kuna zaune da matarka lafiya kalau, kawai yi na yi bari na bari ka sake ta? Ana ka ban tare da Ibn Taymiyyah wannan ra'ayi nasa. Majoratin malamai an yi saki cikin fushi yayi yawa yayi. Malam, je gaba. Amin.
Ba cewa mahaifiyarsa ce ta zaɓa masa wadda zai aura, amma shi a gaskiya a zuciyarsa ba ya son ta.
To kun ji? Kun ji kuma do? Wai mahaifiyarsa ce, uwarsa, ita ta zaɓa masa matar da dai aura, shi kuma baya so. To nan ma uwa ba ta da haƙƙi ta zaɓa ma ɗanta matar da zai aura, ba ta da haƙƙi. Haƙƙinta kawai ta ba shi shawara. In ya gamsu yana so sai ya aura. Domin ita uwan ba ita za ta zauna masa da matar ba. Kuma aure in aka ce babu soyayya a ciki, to ba zaman lafiya, an haɗa fitina ne. Saboda nan uwa da uba ba su da haƙƙi su tilasta ma ɗansu ya auri matar da baya so, ba su da wannan haƙƙi. Amma suna da haƙƙin su ba shi shawara. In ya gamsu ya ga yana so, daidai ne. Amma ya zanto dole dole ne, to an samu saɓani ko wata fitina, to su suka haifar da ita, su iyaye ɗin. Allah ya sauwaka. Duk rashin sanin shari'a ne yake kawo waɗannan abubuwa, rashin sanin addini. Mutum ya je ya shiga haƙƙin da ba nasa ba. Ci gaba.
Na tambaya wai wani alamomi ne na zahiri da za a gane mumini?
Yes.
Shigarsa.
A'a, akwai alamomi da za a gane mumini kamar da akwai alamomi da ake gane munafiki. Mumini yana da alama kamar da munafiki da kafiri yana da alama. Alaman muminanci shine bin dokokin Allah da barin sabon Allah. Idan ka ga mutum yana abubuwa na shari'ar musulunci, baka ga yana bayyana da abubuwa na sabon Allah ba, to sai ka masa kyakkyawan zato cewa wannan mumini ne. Idan ka ga mutum yana sabon Allah a fili, yana saba ma Allah, abubuwa na shari'a baya yi, ka ɗauka wannan fasiki, fajiri ne, munafiki ne. Shikenan, su ne alamomi ɗin. Alamomin da'a yin da'a, alamomin rashin da'a shine rashin da'a. Komai yana da alama. Simahum fi wujuhihim min asar sujud. Haka akwai alama. Yawa, ci gaba.
Ya ce na matsayin waɗanda suke irin sutura iri biyu.
Sutura iri biyu?
Wasu kaya zai sa wasu da tazarce suna da kuma ɗagaggun sutura. Ya danganta da yadda.
Imaninsu yana rawa, sun zama muttaribul imani. Kai shiga ta Allah, ka zo kai shiga ta shaidan, ka shiga ta musulunci, kuma ka zo kai shiga ba ta imaninka bai zauna ba. Idan imani ya zauna, siffa ɗaya ce kawai, shigan da Allah da manzonsa suke so, shikenan, bai da wata shiga bayan wannan. Amma duk wanda ka ga yau ka daban, gobe daban, ko wani zai zo wajen su Idrisu ya daga suturansa, in ya kauce ya sake, wannan akwai matsala ga addininsa, akwai matsala, akwai matsala. Kuma akwai rashin ikhlasi tare da shi, akwai rashin yi don Allah. Mumini duk inda yake siffa ɗaya yake. Yawa. Shi ɗin ne maganan kenan. Sai kai ma kai ƙoƙari ka ɗan tsaye da gemu. Ci gaba.
A wannan tambaya game da sallar Idi. Na ce yana ganin wasu masallatai na Juma'a ana sallar Idi.
Kun ji? Wai wasu masallatai yan Juma'a ana sallan Idi a ciki, ya saba ma sunna. Masallacin da ake sallan Idi a ciki sai na Makka da na Madina. Ma duk wani masallaci a sunna, a shari'a, a wajen gari ake fita. Wannan shine aikin manzo Allah, shine umarninsa. Sallan Idi a masallaci bid'a ne, abin da malamai suke tafiya kenan. In kaga an yi sallan Idi a masallaci, sai dai bisa darura. Mecece darurar? Yaƙi. Za a fita wajen gari, kafirai su hana, to sai a yi masallaci. Ruwa mai ƙarfi ya hana fita wajen gari, sai a yi a cikin gari. To wannan su ne darurar suke sakawa, ko yaƙi, fitina kenan, ko ruwan sama. Amma in ba haka ba, bid'a ne yin sallan Idi a cikin gari a masallaci, bid'a ne. Manzo Allah bai taba yi ba, ko sau ɗaya bai taba yi ba. Amma darura ita hukuncinta daban. Ita kuma ai darura dama idan ta zo, idan ta sa an yi wani abu bisa darura, to in daruran ta kau, sai a koma kuma yadda shari'a take. Kamar mushe ne, ai zaka ci shi ne lokacin da babu halal. In ka samu halal kuma zaka ci mushe ne? Ai ba za ka ci ba, darura ne. Wannan shi da zaka sallan Idi a masallacin Juma'a bid'a ne. Haka Dan Fodiyo ma ya faɗa. Wannan ma duk wajen malamai ma dan bid'a ce, ba sunna ba ne. Manzala a wajen gari yakan fita ya sallan Idi a gona ko a fili, ba a masallaci ba. Yawwa. Ah, to ai masallaci ma Idi, masallacin Juma'a ma ai baya ɗauka, ba zai ɗauki mutane ba, ba zai ɗauki Idi ba. Yanzu yadda muke cika a masallacin mu nan, kace a masallacin nan za a yi anguwan ina ta ɗauki mutane? To Allah sauwaka. To bismillah.
Malam, wannan ƙarin bayani da kai na cewa shika a cikin fushi Ya halalta.
Shika a cikin fushi. Eh.
Malam, na ji daɗi saboda saƙon da ya kai nesa. Ni na san mutane da yawa da a yi shika ɗaya, biyu, uku.
Ai shika ɗaya, biyu.
Sai a dawo da auren.
A dawo da auren a cikin fushi ne.
Ana amfani da
A'a, wannan ra'ayi suke ɗauka na Ibn Taymiyya. Kuma mun sha gaya muku a nan cewa idan kai Ahlus sunna ne na gaskiya, ba kowa a gabanka sai manzon Allah. Ba wani malamin da zai kauce ma shari'a ko ya kauce ma dalili ƙarara ka bi ra'ayinsa. In kai haka, ka zama ɗan ƙungiya. Ɗan ƙungiya shine kan barin nassi ya bar shari'a ya bi malaminsa. Amma in kai Ahlus sunna ne na gaskiya, zaka iya saba ma kowa akan gaskiya, zaka iya saba ma kowa akan manzon Allah. Kai baka ganin kowa a gaban ka sai manzon Allah, baka ganin kowa a gaban ka sai shari'a. To me bambancin mu da yan dariƙo? Yan dariƙo, yan bid'a, me bambancin mu da su? A'a, ba mu da bambanci, ba mu da bambanci. Su yan dariƙo, shehunansu ne a gabansu, malamansu ne a gabansu, ba nassi ba, ba shari'a ba. Abinda shehi ya ce shi kenan, ko daidai ko ba daidai ba. Abinda kutubi ya faɗa, abinda gausi ya faɗa, abinda malam ya faɗa, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, mun ji mun bi. Mu haka muke? Mu muna da wani shehi a gabanmu ko wani malami a gabanmu? Mu tsakaninmu da malami, in ya faɗi magana ta dace da Ƙur'ani da hadisi, alal ra'su wal aini, mun ji mun bi. In ta saba, mun saba masa, ka'inan man kana, kowaye shi. Wannan ita ce aqidar mu. Aqidar mu a fili take, ba wani malami da muke shafaffe da mai amu a wurin mu. An gane wannan? A Imamu Malik ne, a Ibn Taymiyya ne, Imamu Ahmad ne, kai ko sahabi ma, ba wani sahabi da za mu ɗauki magana sa mu bar ta manzon Allah, balle wani dan baya. Da haka aqidar mu a fili take. Dan mu manzon Allah shi aka aiko mana, ba aiko mana kowa ba. Kuma shine aka ce mu koyi da shi, ba mu ce mu koyi da kowa ba. Saboda ka ba wani wanda mu raga masa, mu bi magana so ta saba ma hankali, ta saba ma nassi, babu wannan. Shine bambancin mu da yan dariƙo. Su shehunan su ne a gaban su, malaman su ne a gaban su. Mun kuma ba haka ba ne. Mu Allah da manzon sa ne a gaban mu, littafin Allah ne a gaban mu, sunna ne a gaban mu, ba wani kato ko wani malami ba. An fahimci wannan? Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai da daddare.